Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Dangane da batun sababbin kuɗin da za a fara aiki da su a waɗannan ƙasashen AES ɗin, wanda babu shakka a halin yanzu, mai sauraro, ka sani ba tun yanzu ba ake maganganu dangane da batun fara amfani da waɗannan kuɗaɗen, amma kuma har yanzu ba a fara aiki da su ba. Sai dai a halin yanzu, mai sauraro, nesa ta zo kusa, domin ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, domin ka ji yadda wannan lamari yake kasancewa a halin yanzu dangane da fara amfani da waɗannan sababbin kuɗaɗen. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso a dangane da batun sababbin kuɗin da za a bugo a fara aiki da su, watakon kuɗin AES, wanda babu shakka mutane da yawa a yanzu haka suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda za a fara amfani da waɗannan kuɗaɗe, wanda babu shakka mutane da yawa suna alfahari da yadda waɗannan shugabanni suka tsaya domin a ga cewa an fito da waɗannan sababbin kuɗaɗe kuma an fara aiki da su a waɗannan ƙasashe, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas waɗannan kuɗaɗe da za a fara aiki da su za su ƙara kawo gudunmawa a waɗannan ƙasashe, haka zalika za su ƙara sauƙaƙa abubuwa da yawa. Sai dai mai sauraro, wasu da yawa sun gaji da jin yadda mutane da yawa suke ta fitowa su ta maganganu dangane da waɗannan kuɗaɗe, domin ba tun yanzu ba aka bayyana cewa za a fara aiki da su. Wasu da yawa ba su taɓa tunanin cewa ma za a kawo wannan lokaci ba ba a fara amfani da waɗannan kuɗaɗe na AES ba, domin a lokacin da aka fara maganar, wasu da yawa sun yi tunanin bai fi a ɗauki sati ba a fara amfani da kuɗaɗen, sai ga shi an yi shekara ma, ko kuma mu ce an kusa shekara. To a halin yanzu ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara, za ka ji inda matsaya ta tsaya a dangane da batun waɗannan kuɗaɗe da za a bugo a fara aiki da su a koda yaushe. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Banki na ƙasashenmu na AES da ake son a buɗa, wanda ake son a ƙaddamar, a wanda aka riga aka samu hannu za a ƙaddamar da shi a 22 ga wannan watan da muke ciki, a ƙare 23. To muna ma ƙasashen mu fatan alkhairi, muna ma Afirka gabaki ɗaya fatan alkhairi. Babu ƙasar da muke wa nuna cewa wariya domin wai tana Afirka, a'a, kowace ƙasa ta inda a Afirka take muna yi mata fatan alkhairi ƙwarai da gaske. So ina kira da hukumominmu da wannan tsarin a tabbatar da shi kuma kamar yadda na ɗan ji a wasu kafafen sadarwa waɗanda ban samu ma ingancin bayanai a kansu ba. So ina samun labarin cewa ana cewa kuɗin za su cuɗanyi juna ne. So hakan shine abun da ya dace dama, ya zan kuɗin sun cuɗanyi juna. Duk wadda ta shiga banki ba za ta fito ba. Kuɗin siyarin ƙasashen mu dama daban suke, duk wadda ta shiga ba za ta fito ba, duk wadda ta shiga ba za ta fito ba. Sannu sannu insha Allah sai an gane ma juna. Idan ma adadin lokacin da fitowan kuɗin bai ba a 22 ga wannan watan da muke ciki, so kuɗaɗen dai ne aka riga aka zuba, miliyar 500 da aka zuba domin inganta noma da kiwo. So wannan ma shi ma wani abu ne wanda ƙasashe Ƙasashen duniya suka gagara, suka yi haka suka gagara akan hakan. Duba da babu wata ƙasa a duniya wadda ta gagara so ba ta yi ƙoƙarin ware wasu kuɗaɗe domin inganta al'ummar ƙasashen ƙasar ta ba. So wannan tsarin da waɗannan ƙasashen sun ka fito guda uku, tsari ne wanda yake da ƙarfin gaske, kuma tsari ne mai hikima ta gaske. Amma wasu daga cikinmu ba za su gano hakan ba saboda ba su san mahimmancin hakan ba. Amma wasu ƙasashen ba da lamuni na duniya da aka kuke ƙasa da kanta ma take zuwa a bata wasu sharuɗa, ina ga kamfanin ƙasar ku da ba sa buƙata. So don haka wannan tsarin tsari ne mai ƙarfin gaske, tsari ne wanda yake da capacity ƙwarai da gaske. Shi yasa kaga suke yunƙurin tayar da hankali na kafin wannan taron, kuma taron sun tabbatar da lokaci da yayi za a yi shi. Dukkan wannan ture-turen jiragen da kaga ana haɗa baki da maƙociyarmu ana yin shi, so ana yi ne saboda a tarwatsa wannan zaman, saboda an nuna musu cewa hakan zai kawo naƙasa a tafiyarsu. So don haka muna kira da gwamnatocinmu a ƙara zage damtse. Makaman nan, akwai ƙasar Iran da take sai da wannan jirgin da ake
Ba da shawara da kuma tunatarwa da ɓangaren kuɗaɗen da aka ciwo bashi daga babban bankinmu na Union African, wato na nahiyar Afirka ta Yamma, nahiyar mu ta Afirka gabaki ɗaya. Waɗannan kuɗaɗen ya kamata gwamnati ta yi ƙoƙari ta duba ƙauyuka, ta duba ƙauyuka, domin ƙauyukan nan su ne fa ƙashin gadon bayan ƙasa. In dai aka samu ƙauyuka ita ma ta ɗan samu walwala, ta samu tsayuwa da ƙafarta, wato ƴan ƙauyuka duka idan sun ka samu tallafi daga gwamnati, aka zo aka fitar da wata ƙungiya ko kuma projet wanda za a je ya wayar da kan al'umma, kuma ga kuɗaɗen da za a tallafa musu ta ɓangaren noma ko kiwo da sauransu, to ta nan ne za a iya shayo kan ƙauyuka su samu su tsaya da ƙafafunsu, duba da yanda duka mafi yawancin ƙasashen nan da ake shiga ana yi muna wulaƙanci, in kun ka kula, majorityn su gaskiya mafi yawa, mafi yawancin su, ban ce duka ba, mafi yawancin su wallahi ƴan ƙauyuka ne. Idan aka kula da waɗannan ƙauyuka, za mu samu sauƙi cikin wannan al'amarin. Duba da yanzu Algeria na yi, Libya na yi, to waɗannan dai ƙasashen gaskiya mafi yawanci sun fi tozartar da al'ummar mu, musamman ma ta Nijar. Sannan yanzu kuma ga Najeriya nan ta motso ita ma, wai za ta yi koran baƙi. Duba da dai duka yawan baƙin da za a tozartarwa, to gaskiya ba su wuce namu na Nijar ba. Akwai ƴan gudun hijira na Nijar waɗanda suke ƙasan nan sama da 200,000, banda waɗanda suke shigowa suna neman abin da za su rufa ma kansu asiri. Amma yau gashi Najeriya ta zo ta zauna ƙememe, za ta yi kamen baƙi. Za ta kame su ne, wanda aka cimma da kayan shi a hannu a ƙwace, wani a watse, wani a take, wani a murje. Sannan a sa shi mota a rako shi a kai shi bakin hanya aje, a bakin boda aje, ba tare da abin da zai sa a bakin salati ba. To gwamnati ya kamata ta tashi, kaman Allah bai hana abin da mutum ya yi ma kai mai daidai da abin da ya ma ba. Waɗannan ƙasashen na Alje, inda haka ake musu, in sun ka kwaso a kwasa a mayar musu, Libi ta kwasa a kwasa a mayar mata, Najeriya ta
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda babu shakka mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani wannan al'amari ya kasance, akan yadda suke gani wannan lamari ya kasance na fito da sababbin kuɗaɗen AES ɗin, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas muddin aka fito da waɗannan kuɗaɗe na AES, to tabbas waɗannan ƙasashe a halin yanzu za su kesa, za su zarce ƙasashe da yawa. Domin kuwa a halin yanzu, mai sauraro, ka san cewa za mu iya cewa Waɗannan ƙasashe su ne ƙasashe na farko da suka yi wannan yunƙurin fito da waɗannan kuɗaɗe ba don komai ba illa su fara amfani da su kuma su taimaka wa kansu, ba don komai ba illa ganin yadda ake musu a lokacin baya. Domin kuwa mutane da yawa suna ganin cewa tabbas wannan abin da suka yi shi ne zai ƙara tsare mutuncinsu, har ma ya sa a fara girmama su, ba don komai ba illa wannan abin da suka yi. Domin kuwa a yanzu haka mutanen su ma suna so a fito da waɗannan kuɗaɗe domin a fara aiki da su. Mutanen ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suna alfahari da fitowar waɗannan kuɗaɗe. Haka zalika dama ba tun yanzu ba suke so a fara amfani da waɗannan kuɗaɗe, amma kuma kun san cewa, mai sauraro, tun da ka ga waɗannan shugabanni sun yi shiru dangane da waɗannan kuɗaɗe, to tabbas akwai abubuwan da suke shiryawa, ba don komai ba illa ganin yadda wasu da yawa suke alfahari da cewa muddin aka fara amfani da waɗannan kuɗaɗe, to tabbas komai zai sauya a waɗannan ƙasashe. Kuma ka san cewa, mai sauraro, tabbas wannan magana haka take, domin kuwa da zarar an fara amfani da waɗannan kuɗaɗe, to tabbas za mu san cewa komai zai sauya a waɗannan ƙasashe. Domin kuwa ka san cewa komai dole zai iya sauyawa sakamakon yadda za a fara amfani da sababbin kuɗaɗe a waɗannan ƙasashe. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Haka zalika, wacce shawara za ka bayar dangane da wannan lamari akan yadda kake ganin ya dace a ce a fara amfani da waɗannan sababbin kuɗaɗe, kuma ta wacce hanya kake gani ya dace a bi domin a fito da waɗannan kuɗaɗe dangane da wannan lamari? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda kake gani ya dace a shirya wa fara amfani da waɗannan sababbin kuɗaɗe a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da halin yanzu nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ya dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.